Kuma shi wannan labari na rayuwar maraici true life story ne, labari ne wanda ya faru, ba wai ƙagaggen labari ba ne. Wanda zan iya ce maka ya taɓa kowane ɓangare, ɓangarori da dama a cikin rayuwar al'umma. Kwarai da gaske zan yi alfahari da hakan idan har wannan labari ya fita ya wuce iya karatu, ya je matakin da za a kalle shi a duniya baki ɗaya.
Masu kallo gami da bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta na zamani, Abubakar Hussaini Kidandan ne ke maka barka da wannan lokaci, inda kai tsaye muke tare da ɗaya daga cikin marubuta kuma wacce ta ƙware a fannin rubuce-rubuce na littattafai masu ma'ana da kuma ɗaukan hankali gami da kuma ƙunshe da saƙonni mabambanta, wanda na tabbatar da cewa Hausawa za su ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi, inda wannan kafa mai albarka na shafin Hantsi Media Network ya kawo muku zantawa da ita, domin a wannan karin da muke bayanin nan akwai wani ƙawataccen littafi da ta rubuta wanda na tabbatar da cewa ya ƙunshi ma'ana daban-daban kuma ya ƙunshi rayuwar da muke ciki a wannan zamani. Sai dai kana cika ku da surutu, Hausawa sun ce waƙa bakin mai tafi daɗi. Kai tsaye za mu so ki gabatar mai sauraro gami da bibiyar ma dukkanin shafukan sada zumunta da cikakken sunanki da kuma inda kike.
Assalamu alaikum wa rahmatullah masu sauraro, sunana na Aishatu Kabir Ladan, kuma ni haifaffiyar garin Kaduna ce.
To Nana Aisha Kabir Ladan, ya zaki bayyana mai kallo ko kuma in ce mai sauraron mu takaitaccen bayani akan rubuce-rubucen ki kafin mu je kan abin da za mu tambaye ki kai tsaye?
To madalla, farko dai kamar yadda aka ji sunan Nana Aishatu Kabir Ladan, kuma yar jarida ce haifaffiyar jihar Kaduna, kuma sa'annan matashiyar marubuciya, inda a daidai wannan gaba akwai labarin da nake rubutawa, inda zan iya ce maka wannan labari labari ne wanda yake kan tafiya a wannan lokaci. Labarin mai suna wato Rayuwar Maraici. Kuma shi wannan labari na Rayuwar Maraici true life story ne, labari ne wanda ya faru, ba wai ƙagaggen labari ba ne. Wanda zan iya ce maka ya taɓa kowane ɓangare, ɓangarori da dama a cikin rayuwar al'umma. Labari ne wanda yake nuna asalin tsantsan waye maraya kuma wace irin rayuwa maraya ke fuskanta. Daɗin daɗawa uwa uba, labari ne wanda yake taɓo zawarawa waɗanda suke aure bayan mazajensu sun rasu, su ɗauka wannan maraya su tafi da shi wani gida su je su rayuwa da shi, ba da tunani ko hangen cewa me wannan marayan zai fuskanta, wani hali marayan nan zai shiga ciki ba. Sukan yi amfani da wannan damar domin jin daɗin kansu da jin daɗin rayuwarsu ba don jin daɗin iyalinsu ba. Wannan a taƙaice kenan.
Na'am, tunana Aisha Kabir Ladan, zan iya cewa labarin nan wata ce wanda abin ya faru da ita, ko in ce wasu suka baki labarin, ko kuma a'a kin fahimci labarin ne ya faru da wasu da kike ganin ya kamata ki rubutu a kai har kika yi rubutun?
Eh, mai labarin ita ce ta zo ta labarta mun kusan komai abin da ya faru.
Na'am.
Ita ta bani wannan labari, kuma ni kaina labarin ya taɓa min zuciya. Don wato abin da zan iya ƙara faɗi akan wannan labarin shine ni kaina a yayin da nake rubutun labarin ina kuka.
Na'am.
Da idona, saboda yanayin yadda labarin ya taho da yanayin yadda ta sha wahala a cikin rayuwarta har zuwa matakin da ake a yanzu.
Na'am. To yanzu inda kina nufin cewa littafin nan da so samu ne bai kamata ya tsaya iyakan karantawa ba kenan, zai zaki so a ce an mayar da shi ya zamanto fim kenan, ko kuma ya abin yake?
Kwarai da gaske zan yi alfahari da hakan idan har wannan labari ya fita ya wuce iya karatu, ya je matakin da za a kalle shi a duniya baki ɗaya. Saboda abu ne wanda za mu iya cewa wani yana jin maraya, a'a wani baban shi ya rasu, a'a ni ban da iyaye, a'a sun rasu, a'a kaza ga yanda ya rayuwa. Wasu ba su san me ake kira da asalin rayuwar maraici ba. To a wannan labari ina da yaƙinin cewa masu sauraro kuma da waɗanda za su kalla, in Allah ya sa abin ya kai matakin da muke fata, za su san cewa ga asalin waye maraya.
Na'am, yanzu kin kammala rubuta littafin ne ko kuma a'a kina kan rubutawa ne?
Yanzu haka dai ina kan rubutun littafin, inda a yau ɗin nan zan sa peji wato shafi na 46, inda a kullum ne nake postin littafin. Ina kan rubutu yanzu haka bai gama kammala ba.
To yanzu kamar na tabbatar watakila za a sama cikin masu bibiyan mu a shafukan sada zumunta wani ko wata, musamman mata, da kan so abin da zai sa su nishaɗi ko kuma abin da zai ɗebe musu kewa su kasance da wannan rubutu naki, shin ta yaya za su iya samun shi ko kuma su kasance tare da shi ko su kasance tare da ke?
Eh, akwai WhatsApp number da muke amfani da shi musamman na group da muke da shi.
A WhatsApp.
Na'am.
Wannan namba ita ce za ta ba mutum dama ya yi magana, a sa shi a group, har a tura masa link na channel, tunda muna da wato channel a WhatsApp kenan, inda muke posting wannan labari, inda shi kuma a wannan group to nan ne muke tattaunawa akan batutuwa da suka shafi wannan labari.
To za mu so ki bayyana wa mai sauraro, ko in ce masu bibiyar mu a shafukan sada zumunta na zamani, ta wacce namba ne za su iya tuntuɓar ki ko kuma in ce su neme ki domin kasancewa tare da wannan littafi naki.
Eh to, a namban da za a yi min magana ko kira kai tsaye ko ta kafar sada zumunta na manhajar WhatsApp kenan, za a tuntuɓe ni akan wato 09074703292, wato 09074703292. A wannan namban mutum zai faɗa min cikakken suna da kuma abin da wato yake tafe da shi, ni kuma in Allah ya yarda zan sa shi a wannan gida, kuma sa'annan zan tura masa link na wannan channel ya je ya following.
Na'am, shin akwai wani tsari da kike da shi ne na karɓan wasu 'yan silalla daga waɗanda suke so su shiga cikin group ɗin ko kuma su mallaki su kasance da karatun littafin, ko kuma ke kina yi free ne?
Eh, gaskiya a yanzu dai littafin yana tafiya a kyauta ne.
Na'am.
Saboda yanayi na labarin, kamar yadda na faɗa maka, abu ne wanda za mu iya cewa muna son al'umma su san labarin, su san ga abin da labarin ya nufa, ga inda ya dosa.
Na'am, kasancewar yanzu an yi nisa da sakin littafin, a yanzu idan wata ta yi joining group ɗin a yau, shin ya za ta kasance game da abin da suka faru a baya, ma'ana na sanin farkon labarin, shin ta ya za ta same su?
Eh, a wannan channel ɗin da na faɗa maka na WhatsApp, in yanzu mutum ya je searching Nana Aisha Kabir Ladan Readers Forum, zai samu wannan labarin tun daga shafi na ɗaya har zuwa inda muka tsaya.
Na'am, wato zai iya kasancewa da bayanan kenan gaba ɗaya ko?
Kwarai da gaske, duka suna nan a wannan channel na Nana Aisha Kabir Ladan Readers Forum.
Na'am, to yanzu idan har a ce akwai ɗaya daga cikin marubuta fina-finai ko kuma waɗanda suke ɗaukar nauyin fina-finai, wani zai so ya zanta da ke domin ya samu ƙarin bayani ko kuma ku zauna akan mayar da wannan littafi naki ya zama fim domin ya ilmantar da al'umma kuma ya faɗakar da su wani abin da ke da matuƙar muhimmanci. Shin Nana Aisha ta shirya ma zuwa domin su gana, ko kuma ya abin yake, shine zai zo domin su gana?
Hakan shine nake fata, kamar yadda na faɗa maka, ina fatan wannan labarin ya wuce dukkanin inda ma ni tunanina ya tsaya.
Na'am.
Kuma a shirye nake da karɓan irin wannan tayi, kuma da yardar Ubangiji za a yi komai yadda ya kamata.
Na'am. To wani saƙo ke da shi ga marubuta fina-finai, musamman waɗanda kike so ki bayyana musu muradinki akan wannan littafi da kike rubuta da kuma yake fatan ya zama fim?
Ina fatan wato masu shirya fina-finai daga kan furodusoshi, daraktoci da sauransu da su dinga tuntuɓan ƙananan marubuta da manyan ma duka, domin su ji cewa shin ko akwai wani labarin da zai ilmantar ko ya nishaɗantar ko ya faɗakantar, ko kuma akwai wata kalma da ta shige ma al'umma duhu, wadda in kai kana da wannan baiwan a matsayinka na marubuci, saboda duk wanda ya san marubuci ya san mutum ne mai baiwa wanda za mu iya cewa Allah ya ware ya mana irin wannan baiwar. To ina fata za su dinga ƙara mana ƙwarin gwiwa kuma suna karɓan ayyukan rubutunmu, ana ƙara tallata wa duniya ta hanyar yin fim ko kuma ta hanyar isar da wasu saƙonni da mu muke fatan mu isar ma duniya.
Na'am, shafin Hantsi Media Network ya zanta da ke kai tsaye, wanda kuma ke da mabiya sama da 500,000 a duniya, ciki da wajen Najeriya. Wani fatan alkhairi baki mashi wajen ganin cewa saƙonnin ya isa inda baki taɓa zanto da tsammani ba?
Ina ma wato musamman kai ɗin nan fatan alkhairi, da shi kanshi wannan shafi ina musu kyakkyawan fatan alkhairi, ina kuma fatan Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya ƙara daraja shi, Ubangiji ya sa ya kai inda ya fi inda yake a yanzu.
To za mu saki ƙara maimaita lambar wayanki a ƙarshe, sai kuma ki sallama da masu bibiyar mu.
To lambar wayan da za a tuntuɓe ni ko kira kai tsaye ko kuma saƙo ta manhajar WhatsApp a domin tattaunawa akan wannan littafi da muke kan rubutu na rayuwar maraici shine wato 09074703292, wato 074703292.
Shine namban da za a lalibe mu kai tsaye. Kuma ina ƙara ma al'umma fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara sada mu da alkhairin da ke cikin rayuwa baki ɗaya. A Facebook akwai sunan da nake amfani da shi, sunana ne Nana Aisha Kabir Ladan. A Instagram, IG kenan, shi ma Nana Aisha Kabir Ladan. Sannan a TikTok account ɗin biyu ne, amma wanda nake aiki da shi yanzu shine za a gana na Aisha.
Na'am, to muna godiya sosai.
To, na gode.